Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kinan ya narke. A soyin babu ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama na riƙe da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riƙa.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga.
Rayuwar cikin soyayya ke kika zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini yake biya liritar shi da salsala. Na haukace cikin ƙaunar ki, burin ido.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chamma.
Yawwa. Kai ma ga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drinks shine zaɓinmu, don haka kuma ya zama zaɓinmu.
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap.
Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne, an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ƙi fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi Hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na duk tattaunawar da kuke, na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti, sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
To Hajiya, kin ji yadda muka yi da su.
Kai da kake aikinka, ai kamata ka mai da hankali akan aikin da kake yi. Ina kai ina jajibo magana aure. Idan kai haƙuri shekara 1 shekara 2 ba irin yarinyar da baka aura ba a lokacin.
Hajiya, ni ita nake tausayawa ma.
Au ni baka tausayi na ko? Ko baka tausayin kanka? To bari in gaya maka, umarni nake baka ba shawara nake nema a wajenka ba. Ni wannan magana auren ba hannuna a ciki kuma babu ruwana a cikin wannan magana auren. Na gaya maka.
Ki haƙuri Hajiya.
Haƙiƙanin so, haƙiƙanin so, haƙiƙanin so, haƙiƙanin so.
Duk na ji bayanin ka Sadiq. Amma a matsayina na ƙanin mahaifinka ba zan goyi bayan ka akan kuskure ba. Hakika mahaifiyarka tana da gaskiya. Kuma wannan abu wa ake yi wa? Kai fa ake yi wa fa. Babu wanda zai sai da akuya ta dawo kuma tana ci mai danga. Ka yi haƙuri da yarinyar nan. Kuma wallahi idan rabonka ce, wallahi sai ka aure ta.
A yi haƙuri kawu, amma mun tattauna maganganu sosai da Sadiq. Kuma da shi da yarinyar nan suna ƙaunar junansu sosai, sun fahimci juna. So kawu, da Allah a taimaka dai a yi wani abun a kai.
Shikenan. Ba komai, ku je gida, zan zo in samu Hajiyar. Idan ta amince, za mu je gidan su yarinyar mu nema alfarma.
Mun gode kawu.
So, haƙiƙanin so, haƙiƙanin so, haƙiƙanin.
Kai, na yi mamaki jiya daga zuwan mu kawunka har ya yarda da maganar mu.
Ai dama na faɗa ma Umar, in dai kawuna ne zai fahimta, yanzu daga ya zo kaga in ya samu Hajiya shikenan an gama komai.
To, kai dai ka yi addu'a, ka san dai Hajiya ka sarai.
Kai, da Allah fa za ta yadda insha Allah. Rabon da na yi dariya tun shekaran jiya.
To amin, Allah ya sa.
Na samu leta daga Abuja domin zuwa wani assignment da zan je, special assignment. So don haka na yi assigning da kai zan je, ka zamanto cikin shiri.
Okay sir.
Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kinan ya nake. A soyin babu ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama na riƙe da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Salamu alaikum. Kai, wa alaikum salam. Kai. Wane Gani kamar Samira, sai ka ce a mafarki?
Ai na nemi layinki ne baya tafiya.
Wallahi da yake in gaya miki ko na rasa layina ne, kuma sai na zo na yi missing ɗin numban ki. Ashe rai kan garai?
Wallahi ƙawata, na yi missing ɗinki sosai.
To kin san menene? Mu shiga daga ciki saboda mama ta fita, kuma na tabbatar idan ta dawo ta ganki ko sai ta yi mamakin ganin ki, saboda kullum sai ta yi maganar ki a gidan nan.
To ai gani na dawo.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya, ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModisJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop drink.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chapman.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drink shine zaɓinmu, don haka ya zama zaɓinmu.
kuma
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan in dai fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya! Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ƙi fita, kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na ji duk tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Sanda zuwa kawo.
Yawwa, sannu Hajiya.
Ya iyali?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To madalla. Ai tun da na ji zuwanka, na san ya je ya gaya maka.
To ai dama kin san dole zan zo in same ki mu zauna domin mu yi shawara. Wato Hajiya, shi sha'anin yaro ala kulli halin haƙuri ake akan sha'anin shi. Ba a cewa za a yi fushi da al'amarinsa. Yi min bayani akan komai, kuma ni ma ban goyi bayan shi ba. Na faɗa masa ina bayan maganarki, ba zan yi komai ba sai da izininki.
To ai yaron ne ya kirkita kansa, ya je ya ɗauko magana auren nan rana tsaka.
Dama na zo ne mu yi magana ta fahimta. Kin san yaro ya ɗauko garma, Hausawa sun ce in yaro ya ɗauko garma ba a ƙwace masa.
Gaskiya ne.
Tun da yaran nan suna son junansu, me zai hana mu nema masa alfarma a gurin iyayen yarinyar nan? Mu gaya musu ba za mu masa auren nan da wuri ba, sai nan da wata 6 za a yi magana auren nan. To idan sun amince shikenan, idan ba su amince ba shikenan sai yaron ya haƙura da ita. Amma ke me kika gani akan maganar na zo da ita?
To, kawo dama ni ma abin da wannan shawara da ka zo da ita na ji daɗin ta. To kaga in dai haka za a yi ni ma kaina na amince. Kaga sai a gama shiri a tsanake in ya so wannan lokacin in yayi sai a yi auren.
Dalilin da ya sa na zo na same ki har gida, saboda gobe za mu yi tafiya da yallaɓai. Kuma idan mun tafi ba za mu dawo ba sai nan da mako ɗaya.
Amma gaskiya tafiyan nan naka gani nake tamkar shekara za ka yi. Saboda shi kanshi ofis ɗin zai kasance baya mun daɗi.
Ai bai kamata ki ce haka ba, saboda ai ba jimawa zan yi ba.
Hakan dai kake gani, amma bana tunanin zuciyana zai iya daurewa ne. Saboda ganinka a kusa da ni a koda yaushe ba ƙaramin karsashi yake ƙara min ba.
Ya kamata ki koyi jajircewa akan aikinki, ko da ina nan ko ba na nan, saboda wata rana. Hakan ne zai sa zuciyata ta ƙara ƙaunarki idan har kika jajirce akan aikinki.
Shin zan iya?
Za ki iya me?
Shi kenan kawai.
An iso. Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya mutan gida? Lafiya lau. Madalla. Madalla.
Ni sunana Alhaji Baba Sani, ɗan uwan mahaifin yaron da yake neman 'yar gurinka.
Eh, na ji.
Abin da yake tafe da ni shine saƙo ya zo mana kuma mun amsa kira. Akwai alfarmar da muka zo nema. Muna so yaro ya ci gaba da neman 'yar gurinka da izininka. Kuma yaran nan suna ƙaunar junansu. Kuma yadda aka yi mai haƙuri a baya, muna so a ɗan ƙara mai haƙuri kaɗan.
Alhaji, ban fahimci me kake nufi ba.
Muna son yaron nan a bashi wata 6. Za mu zo mu kawo kuɗin aure da komai da komai.
Yarinyar nan mutane suna zuwa wajenta da magana aure. Ni kuma bana so a min tsakiyar da ba ruwa. Na kori waɗanda suke zuwa wajen 'yata da neman aure. Daga baya kuma zo a samu matsala ta ɓangaren ka. Kaga kenan yarinya mai makomarta. Shi yasa nake so na tabbatar da makomarta a yanzu.
Yanzu dai kana so ka tabbatar da makomar 'yarka?
Wannan haka yake, Alhaji Baba Sani.
Ni a matsayina na wakilin wannan yaron, ka amince a ɗaura auren 'yarka da wannan yaron? Ba ma buƙatar komai a wajenku sai dai a kawo yaro amaryarsa.
Kawai a ba ku ita.
Hakikanin so.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake A miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya, ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya. Ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModisJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, One by Line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chapman.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drink shine zaɓinmu, don haka kuma ya zama zaɓinmu.
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya! Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ƙi fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na ji duk tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Zuciya ta san kinan ya zarfi a soyin babu ke garan da sake mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama na riƙe da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Hakika ne soyayya, hakika ne so, hakika ne soyayya ke na riƙa.
Hakika ne soyayya, hakika ne so, hakika ne
Kace cikin